Hunturu yanayi ne mai daɗi da har yakan sanya wasu su makara sallar asuba saboda daɗin bacci, balle ma a ce an rufe da bargo mai nauyi da ɗumi, habawa. Sai dai yanayin hazo da ake samu a hunturu kan takura wasu mutane, musamman masu larurar da ke da alaƙa da numfashi kamar asma, mura, bushewar fata, tari, mashaƙo da sauransu. Saboda haka ga matakan rage ƙarfin cututtuka a yanayin na sanyi. Na farko, amfani da safar fuska wato face mask, domin yana rage yawan ƙwayoyin cutar da ke jawo mura da mashaƙo. Duk da cewa wasu mutanen takunkumin na takura musu wajen yin numfashi. Na biyu, sanya tabarau saboda rage ƙwayoyin cutar da ke faɗawa ido. Haka zalika zuwa asibiti domin yin gwajin irin gilashin da ya dace a dinga amfani da shi. Na uku shine amfani da kaya masu ɗumi, musamman ga ƙananan yara, saboda kare su daga kamuwa da mura da dangoginsa. Na huɗu, dagewa da yin wanka ko da ba kullum ba, amma da ruwan ɗumi ba mai zafi sosai ba, saboda zai iya haifar da matsala idan ya shige jiki ta ƙofofin gashi. Na biyar, masu larurar numfashi kamar asma kuma, likitoci na ba su shawarar taƙaita zirga-zirga a wannan yanayin, sannan su riƙa tafiya tare da wanda zai iya ba su agajin gaggawa idan larurar tasu ta taso.